Baba Suleiman shi ma ya zo a tawagar shugaban ƙungiya ta jihar Gombe. Bayan shugaban ƙungiyar jihar Gombe kuma organizing secretary ne na majalisar agaji ta ƙasa baki ɗaya. Dukansu national officers ne a wannan ƙungiya namu mai albarka. Ina addu'a Allah ya ƙara sanya albarka. Jihar Gombe jihar mu ce, jiha ce da mataimakin shugaba na wannan ƙungiya Sheikh Usman Isa Taliyawa yake zaune, shine mataimakin shugaba na ɗaya. Jiha ne na babban sakatare janar Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe. Saboda haka muna wa shugaba na jihar maraba, kuma muna ƙara yin addu'a ta musamman ga jihar Gombe da sauran jihohinmu da ma Najeriya baki ɗaya. Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya. Babu shakka wannan ƙungiya tana ba da gudumawa ta ko'ina. Duk inda ake da majalisa daga cikin majalis na tafsirin Alƙur'ani irin wannan, a irin wannan lokaci mafi yawa da yammaci ake yin tafsirin, waɗansu wurare da daddare ake yi, waɗansu duka biyu, kamar nan ana yi da daddare kuma ana yi da yamma. To wannan na karantar da al'umma gudumawar da wannan ƙungiya mai albarka take badawa wurin ci gaba da wayar da kan al'umma sanin mahaliccinsu. Duk yadda gwamnati take so a zauna lafiya, duk yadda 'yan ƙasa suke so a zauna lafiya, wane ne mai mallakan zaman lafiyan? Shine Allah. To zaman lafiya baya samuwa sai an ba wa Allah subhanahu wata'ala hakkinsa na kaɗaitaka, a bauta mishi shi kaɗai ba tare da an sanya mishi kishiya ba. Alƙur'ani ya ba mu labari mutanen Makka da suka shiga cikin yunwa da talauci da wahala, sai Allah ya yi referring nasu back kenan, su dawo in suna son a warware musu matsalarsu ta tsaro, matsalarsu ta yunwa. Menene zai warware musu matsalan, alarama?
لإيلاف قريش.
A gaishe ka.
إيلافهم رحلة الشتاء والصيف.
To ka zo kan point.
فليعبدوا رب هذا البيت.
Menene ya musu?
الذي أطعمهم من جوع.
Sannan
وآمنهم من خوف.
Saboda haka nan point ɗin ƙarshe za mu ɗauka. Mutane sun shiga cikin tashin hankali da wahala da rashin abinci da rashin tsaro. Duk duniya babu abin da yake addaban al'umma a duniya kamar rashin tsaro da kuma rashin abinci. Idan aka samu tsaro, aka samu abinci, kowa zai zauna lafiya. To me ke kawo wannan? Falyabudu rabb hadhal bait. Sai Allah ya ga mutanen Makka, ku bauta wa ubangijin wannan ɗaki. Ba ku bauta wa ɗakin ba, ɗakin Ka'aba, ma'ana ba bauta wa ɗakin ake ba, sai dai wa ake bautawa? Ubangijin ɗakin. Shi yasa ma baka rantsuwa da Ƙaba, ka ce na rantse da Ƙaba. A'a, wa rabbil Ƙaba, na rantse da ubangijin Ƙaba. Sayyidina Umar ya zo ya yi ɗawafi, sai sumbaci Hajarul Aswad, ya ce wallahi walaula anni ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi yuqabbiluka ma qabbaltuka. Wallahi ba don na ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana sumbatan ka ba kai Hajarul Aswad, wallahi da ban sumbace ka ba. Baka cutarwa, baka amfanarwa, amma saboda na ga Annabi yana yi, to ni ma bismillah. Sai yayi don me? Iktida'an, don koyi ga manzon Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر.
Muna da kyakkyawan abin koyi da rayuwar manzon Allah. Annabi yayi kuma aikin hajji, ya ce ku yi aikin hajji, khudhu anni manasikakum, ku koyi aikin hajjin ku a wurina. Manzon Allah ya yi dawafi so bakwai. Qur'ani ya ce ayi dawafi, Qur'ani ya ce ayi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, ba inda aka ce so bakwai.
Saboda haka in ka ce da Alkur'ani ka dogara, baka yadda da hadisin Annabi ba, to in ka je kai dawafi so bakwai, sai mu ce ina ka samu? In ka ce so ɗaya za ka yi, sai mu ce gaya mana Qur'ani inda ya ce kai so ɗaya. In ka ce ka yi da kanka, sai mu ce ra'ayin kanka ne. Amma in kana son ka zauna lafiya, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kana da kyakkyawan koyi, muna da kyakkyawan koyi gawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya zo ya yi dawafin ɗakin Kaaba so bakwai. Ya fara da Hajarul Aswad, ya sumbaci Hajarul Aswad. In ka same shi sai ka sumbace shi, in baka samu ba ka taba sai ka sumbaci hannunka. In baka samu ba kai ishara ka ce bismillah Allahu akbar, baka sumbata hannunka, saboda in ka taba ne zaka sumbata. Sayyidina Umar da ya gani ya ce ba don na ga Annabi na yi ba da ba zan yi ba. Kenan ba bautan ɗakin Ka'aba ake ba. Wannan ya kwatanta mana mu gane wanda ake bauta shine Allah. To shi ke mallakan zaman lafiya. In an bauta mishi sai ya ba da zaman lafiya. Domin ai an yi wata alƙarya da ta kasance tana cikin walwala da aminci da jin daɗi, amma kuma sai ta kafircewa Allah. Me Allah ya mata?
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان.
Sai Allah ya ce me?
فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Ku saurara, Allah ya buga mana misalin wata alƙarya kanat aminatan, alƙaryan ta kasance amintacciya, mutma'innatan, tana da nutsuwa irin yadda muke da. Mutum ya tashi daga nan, ba a tafiya ma kasuwa Enugu ko Onitsha sai bayan sallar lisha. Wanda ya sani ya sani. Daga nan motoci za su jeru, masu tafiya Kano za su tashi bayan an ci abinci an yi sallar lisha sai a kama hanyar Kano. Masu tafiya ƙasar Inyamurai zuwa Onitsha zuwa Enugu zuwa ina ne, bayan sallar lisha sai a tashi. Kwanciyar hankali, baka tunanin wani zai tare ka a hanya. Amma yanzu wa zai tashi bayan sallar lisha ya ce ya kama hanya zuwa Enugu? Ba ma Enugu ba, Maiduguri nan kusa da mu. Duk da cewa alhamdulillah an soma samun sauƙi, muna ƙara godewa Allah da wannan sauƙin. Allah ya buga mana misali da wata alƙarya ta kasance amintacciya cikin kwanciyar hankali, sannan ga abin da Allah ke mata.
يأتيها رزقها رغدا من كل مكان.
Kuma rizquha ya'ti min kulli makan ragadan. Kenan arzikin wannan alƙaryan yana zuwa mata cikin sauƙi ta ko'ina, ko'ina suka taɓa arziki. Noma gashi nan an samu damuna mai albarka, abinci, kayan marmari, kayan masaruhi, kayan kaza, kayan kaza. Da har ma muna da wurin da ake zuwa a sayi kayan masaruhi, ko za ka je wato inda gwamnati ta ware ake kira cooperatives. In ka je cooperatives sai a samu wuri, ba wuri ba, ai ga wurin zaman ka can ko? A ƙaro wani kujera. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya gwada mana wato an yi wani lokaci da Allah subhanahu wata'ala ya gwada mana irin ni'imar da ya mana, kar mu manta da shi. In ka je cooperative kawai kana ba da takarda, kuɗin da ke ake sayarwa kaya a cooperative ba daidai wanda ake sayarwa a cikin kasuwa ba, za a samu sauƙi kayan masarufi. To wannan alƙariya haka Allah ya yi mata, arzikinta na ta zuwa ko ina cikin sauƙi, amma sai ta yi mai
فكفرت بأنعم الله.
Wannan alƙariyar sai ta kafirce da ni'imar da Allah ya mata. Maimakon ta gode wa Allah sai ta kafirce wa Allah. Sai mai Allah ya mata?
فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Da ta kafirce wa Allah saboda wannan ni'ima da Allah ya mata bata gode ba, sai Allah ya ce fa azaqaha Allahu libasal khawfi wal ju'i. Sai Allah ya ɗanɗana mata ɗan karen azaba nan yunwa da kuma tsoro, bima kanu yasna'un, saboda abin da suke aikatawa. Yanzu da suna samun abinci cikin sauƙi, ana walwala, Amma yanzu ba su gode wa Allah ba. Shi Allah yana so in yayi maka ni'ima ka gode mishi. Yanzu wannan sauƙin kaya da ake samu, kayayyakin masarufi, kayayyakin abinci suna sauka. In ka shiga kasuwa, shinkafa ya soma sauka, masara ya soma sauka, abubuwa suna sauka, ko ba sa sauka? Suna sauka. To ya kamata mu gode wa Allah. Sannan daga cikin cikakken godiyan da za mu yi wa Allah, ita gwamnati kanta to ta yi wani tsari. Duk gwamnatin da take so ƙasa ta zauna lafiya, duk manomi yana noma ne don ya samu abinci kuma ya samu arziki. Ya je ya yi noma, ya samu arzikin da zai ci abinci na shekara, kuma ya samu abin da zai sayar ya biya wa 'ya'yansa kuɗin makaranta, ya yi wa 'ya'yansa sutura, ya yi wa iyalinsa biyan buƙata, ya yi kaza, ya yi kaza. To yanzu abinci ya sauka, ya je sai ya sayar da abincin, ya kasa yin noma kuma shekara mai zuwa. Saboda yanzu gashi ya yi noman, amma sai ya zamanto ya faɗi. Sauran al'umma suna samun sauƙi, amma shi manomi bai samu sauƙi ba. Ya noma buhu 100, nawa ake sayarwa a kasuwa? Ana sayarwa 1,000, ana sai da shinkafa dubu nawa yanzu? 50,000 ko 60 ko 70 a kasuwa. Amma kuma shi manomi abin sai tashi mishi akan 75,000 ko ma 80 a kasuwa, kuma in zai kai faɗuwa zai yi. To gwamnati sai ta yi tsari, sai ta sayi wannan shinkafar nashi a 80,000 80,000, sai ta zubo a cikin kasuwa sai da shi 60,000 ko 70. Nan ne an samu intervention na gwamnati, subsidy kenan ya shigo. Shine ma'anar subsidy. Sai ya zamanto an ƙarfafa manomi, ba hana shi noma ba. Ya je ya yi nomansa, ko da yaya farashin yake a kasuwa, in ya je zai faɗi. To gwamnati ba ta yadda ya sayar a kasuwa ba. Yanzu ita ce za ta je ta saya, tana bin su gona gona, loko loko, ana ce manoma ku kawo. Da an kawo sai a tara, sai a sa a rumbun gwamnati, sai gwamnati ta kai kasuwa, sai a sai da shi yadda yake a kasuwa. Ko ta faɗi, ita gwamnati ta faɗi? Ba ta faɗi ba, domin tana son 'ya'yanta su zamanto cikin walwala da jin daɗi. Muna fata gwamnatinmu za ta yi koyi da wannan, al'umma su gode wa Allah an samu sauƙi, gwamnati ma ta gode wa Allah al'umma ta samu sauƙi. To kuma kar ta bari a shiga wahalan da manomi ya ce ba zan sake komawa noma ba domin faɗuwa zan yi. Allah Maɗaukakin sarki yana son a yi tsari. Shi yasa al'ummar da ta shiga cikin wahala da talauci da damuwa sai ta koma wa Allah, sai Allah ya taimake ta. Idan al'umma tana cikin walwala sai ta kafirce wa Allah, sai Allah ya ƙwace ni'imar da ya ba su. Gaba da kaɗaitaka na Allah, a nuna shi, a nuna matsayin Allah subhanahu wata'ala, ba a sanya mishi shirka ba, yana cikin abin da ke haifar da ainihin wato zaman lafiya. Shi yasa can Allah Maɗaukakin sarki ya yi alkawarin ba mu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ba ma wannan ba, sarauta, mulkin Allah ya ce zai tabbatar da shi a hannunmu in dai muddin muka tsaya muna bauta mishi. Can ya ce ya abuduna ni la yushrikuna
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم.
kama staklafa Me zai mana kuma?
وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم.
Sannan
وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا.
Menene sharaɗin Alaramma?
يعبدونني لا يشركون بي شيئا.
To in mutane suka kafirce fa?
ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Allah alƙawari yayi, idan ya girmama ka ba zai tozarta ka ba. In Allah ya girmama ka ba zai walakanta ka ba, sai in ka walakanta kanka. Kuma ko kuma kar ku ci amana musulunci. Kowa ya sani zaɓen da aka yi da gwagwarmayar da aka yi saboda ƙarfin addinin musulunci Allah ya ba da wannan nasara. To kuma Allah zai ci gaba da bayarwa, zai ci gaba da riƙewa, zai ci gaba da nuna wa musulmi kuna da ƙarfi, kuna da rinjaye, ko an yaƙe ku ba a iyawa, amma sai kun koma wa Allah, sai kuma kun tsaya kun yi adalci. Har ma waɗanda ba musulmin ba yanzu ai kun ji sun yi shiru. Saboda me?
Saboda ana kyautata musu. Da sun yi zaton cewa in an zo ne ba za a yi komai da su ba, amma yanzu kuna ji suna magana? Babu. Saboda haka Asiwaju ya yi maganin kowa kenan. Bayan ya yi haka ya kyautata musu, to hankalinsa kuma ya dawo ya gane su fa ba su yi shi ba. Waɗanda suka yi shi nan su ne major stakeholders na constituency ɗinsa, shine Musulunci da Musulmai. In ka manta da su, to kuma lalle Allah Maɗaukakin Sarki ba zai barka ba, saboda ai ya baka wannan daman ne saboda al'ummar musulmi. To muna mashi nasiha, Allah ya bashi ikon ci gaba da kulawa da tsayawa da yin abin da ya kamata. Alkawari ne Allah ya yi, wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat.
ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم.
In dai kun tsaya kun bi Allah, kun yi imani, kun yi abin da Allah yake so, Allah ya ce lalle sai na ba ku muƙami, sai na ba ku sarauta, sai na tsare ku kamar yadda na yi wa waɗanda suke gabaninku. Allah zai mana wannan, kuma ya yi mana, mun gani. Saboda haka sai kenan mu ƙara komawa Allah, mu yi ta istighfari, mu yi ta godewa Allah. Sannan shugabanninmu ne mun zaɓe su, mu yi ta sanya goshinmu a cikin ƙasa muna addu'a, ya Allah, kar ka bar su su yi kuskure, domin in sun yi kuskure za a soke su da sukan addini. Ba shiru za mu yi ba, mu yi ta musu addu'a, ya Allah, mun zaɓe su, an zaɓe su saboda addini, ya Allah, ko sun sauka daga manufar da muke ganin an musu, ya Allah, dawo da su hanya, saboda kar a ce to kun gani ga gwamnatin kaza. Kenan ba za mu bar su ba har yanzu, domin suna cin alfarma ne na addininmu. To mu ci gaba da musu addu'a na Allah ya ƙara taimakon su, ya riƙe su, ya ba su ikon yin adalci, har wanda ba musulmi ba ya gane musulunci na da adalci. Bai taimaki addini ba, bai zaɓe su ba, amma saboda adalci an mishi. Saboda haka, amma kuma har yanzu kai kuma ana bin ka bashin ihsani. Kana yin adalci ga kowa da kowa, amma ihsani wanda ya yi maka ka nuna mishi ka san yayi. Za a so taki a raba mutane a gonansu, ka ba wa kowa, da wanda ya yi ka da wanda bai yi ka ba. Amma wa zai so takin? Wanda ya yi ka, shi ma ya samu alfarman ya yi ka, ya samu ihsani. Shi ne ma'anarsa. An yi wa kowa adalci, sannan bayan an maka adalci an maka mai ihsani. Hal jaza'ul ihsan illa al ihsan.
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان.
Shi ihsani kyautatawa bai da sakamako sai kyautatawa. Wanda duk ya maka kai mishi. Do me, I do you. Ko ba haka ba ne? Saboda haka in ka yi ni, ka yi min, ni ma ya kamata in maka. In ka kyautata mini, ya kamata in kyautata maka. In ka min mukafa'a, ka zo min, ka min alheri, ya kamata in gwada ma na gode. Saboda haka ƴan uwa, mu ci gaba da godewa Allah da ni'imar da ya mana na samun sauƙin lamura. Sannan kuma gwamnati ta ci gaba da sa ido wurin ganin tallafawa al'ummar da ta tsaya ba dare ba rana ta yi ta. Ba abin da za su ci gaba da yanzu sai godiya. Duk inda aka yi muna gode muku jama'a, mun gode. Me godiyan? Mu gani kuma a ƙasa an taimaka, an yi hidima, an yi kaza, an yi kaza. Allah ya ba su iko. Saboda haka sai kenan kaga bautan Allah yake sababar da me kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali. Shi yasa Allah zai mana cika mana alƙawarinsa idan mun tsaya mun bi shi, mun yi bautarsa yadda ya cancanci a bauta mishi, muka kiyaye dokokinsa. Ya ce zan ba ku sarauta kamar da na ba wanda suke gaba.
وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم.
Sai me?
وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا.
Allah ya mana alƙawari zai tsare mana wannan addini, addinin musulunci. Mu tsaya mu yi shi kamar yadda Allah ya ce, irin abin da Allah yake so a tsaya a kai, abin da Allah yake baya so a yi ƙoƙari a tabbatar da an bari, a kiyaye dokoki na addinin musulunci. Addinin musulunci shine gaskiya. Saboda haka idan an kiyaye wannan, Allah ya alƙawarin tsare mana wannan addini da ya turo annabawa, ya turo manzanni. Sannan kuma halin da muke ciki na tsoro da tashin hankali, Allah zai canja shi da aminci bayan tsoro. Me ya sharaɗin alarama?
يعبدونني لا يشركون بي شيئا.
Ya abuduna ni, su bauta mini, la yushriku bi shay'a, kasu mini shirka da kowa. Kenan bautan Allah Ba a sanya wa Allah kishiya ba, shine alamar ka gode wa Allah kuma ka san shi maka wannan ni'ima. Kar ka zauna, Allah ya baka ni'ima, Allah ya baka sarauta, Allah ya baka jagoranci, lokacin da ka san babu wanda ya yi ka ya taimake ka sai Allah ya baka mulki. Amma bayan ka samu mulki kuma ka soma neman wasu dabaru, ka soma neman waɗansu bokaye, ka soma tunanin wasu za su taimake ka, wasu shaidanu za su taimake ka, ba Allah ba. Yi ƙoƙari ka koma wa Allah da ya baka sarauta, ya baka mulki a lokacin da baka yi tsammani za ka samu ba, shi ne kuma zai tsare maka. Saboda haka sharaɗi wannan ni'ima a tsare muku, wannan ni'ima ta tsaya kamar yadda ya kamata, bautan Allah shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da kowa ba. Sai Allah ya ce min
ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Duk wanda ya kafircewa Allah bayan ya yi mishi wannan ni'ima, irin wannan su ne fasikai, su ne butulu. Allah ya maka ni'ima, maimakon ka gode mishi sai kuma ka kafirce mishi. Allah ka ba mu ikon gode wa ni'imarka da ka mana. Saboda haka ya ku ƴan uwa, wannan majalisa da sauran majalis na Ahlus Sunna wal Jama'a a wannan ƙasa da ma sauran ƙasashenmu na West Africa da ma sauran duniyar musulmi inda ake yin harshen Hausa da ake zuwa a karantar da al'umma ƙarƙashin wannan ƙungiya da sauran ƙungiyoyin Ahlus Sunna, muna ba da gudumawar da ya kamata a ce mu bayar na wurin tallafawa zaman lafiya, wurin taimakawa. Shi yasa har yanzu kaga muna da wato kwamitoci na marayu don tausayawa maraya. Maraya ba shi da uba, ubansa ya rasu ko balaga bai yi ba, yana cikin tashin hankali. Ranar sallah bayan an gama azumi kamar irin wannan ranar sallah, kowane yaro yana fitowa da kayan sallah, yana tafiya masallaci, an yi abincin sallah a gidansu. Al'ada ne na kowane al'ummar mu, kaga ranar sallah an fito, addinin mu ya umurce mu da irin wannan. Maraya ya fito gidansu ba a yi tuwon sallah ba, ba a mishi kayan sallah ba. Musulmai muna nan muna da hali, ya kamata a ce mun ji kunyan Allah kan wannan. Ba zai maka daɗi ba a ce ka mutu ka bar 'ya'yanka ƙanana su tozarta, a samu lokacin bukukuwa na musulmi irin wannan ya zama suna cikin tashin hankali. Shi ya sa muka yi tunani ƙarƙashin wannan ƙungiya, kowa ya sa hannu a juhu ya ba da tallafi na kwamitin marayu. Bai san lokacin da 'ya'yansa za su zamanto maraya ba. In Allah ya mai da 'ya'yansa maraya, Allah ya kawo tallafi da gudumawa da za a bayar don kulawa da su, saboda shi ma yana raye ya kula da marayu. Shi yasa manzo Allah ya ce ana wa kafilul yatim ka hataini fil janna, ni da mai kulawa da maraya kusa kusa haka muke zuwa gidan aljanna. Ku duba wannan ƙungiya a wannan jiha in ba ku manta ba, saboda kyautatawa wani shekara da muka yi wa marayu, aka yi musu kayan sallah da muka oda har a waje aka sa aka so kayan. Saudi Arabia muka tura aka so kaya. Ran da aka yi wa marayun kayan sallah, wani ɗa da ubansa ke da rai ya ga maraya ya sa kayan, shi kansa kayan marayan ya ba shi sha'awa. Abokinsa ya ce, abokina, kayan kana ya min kyau, waye ɗinka maka? Ya ce ni babana ya mutu, ƙungiyar Izala ce ta yi mini wanda ke kulawa da maraya. Sai ce ni ma Allah sa shekara mai zuwa babana ya mutu don ƙungiyar ta mana. Da muka samu labari muka ce Allah ya raya babanka ya ba da halin yayi, Allah ya sa babanka kuma ya kula da marayu, saboda ran da ya bar ƴaƴansa Allah ya kula da ƴaƴan. Shi yasa Qur'ani ya ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan.
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Sai Allah ya ce me? Saboda haka masu so Allah ya kula da zuriyarsu bayan sun koma zuwa ga Allah, in kana son ‘ya'yanka kasu tozarta, kasu walakanta, to kai kuma da aka baka amanan marayu a hannunka, ka taltala su, ka tausaya musu, ka kyautata musu, saboda ran da kai ma ‘ya'yanka suka zama maraya sai Allah ya sa a tausaya musu. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim zurriyatan dhi'afan, wanda ke tsoron in ya bar ‘ya'yansa zuriyarsa na da rauni ƙanana, baya son su tozarta, kafu alaihim, yana tsoron kar su tozarta, to shi ma kar ya tozartar da maraya da ke hannunsa, ya kyautata musu, ya yi abin da ya kamata, ya shafa kan maraya. In ka shafa kan maraya sai imani ya dawo maka sabo fil. Shi yasa muke kira Ga dukkan wanda yake da hannu da shuni, yake da hali, a kawo gudumawar maraya. Gudumawar marayu na da muhimmanci. Kuma muke nasiha ga 'yan majalisar tarayya da sanatoci da wakilai, akwai wani bill da ke gabansu na abin da ya shafi wato revenue na tattala ainihin wato dukiyar ƙasa da ake ta magana, ake ta muhawara. A cikin wannan bill ɗin akwai cirewa da ba da haraji ga ainihin wato dukiyar marayu. An saka ciki cewa kafin in mutum ya mutu ya bar dukiya, kafin a rabawa marayu to sai an cire tax. Ko tax za a cire kafin a rabawa maraya. Wannan ya saba wa addini. Ya kamata 'yan majalisar na tarayya, cikin duk wani bill da ake yi ƙoƙari a gyara na tattalin arziki na kaza, to kar a yadda abin da ya shafi addini a yi wasa da shi. Mu musulunci ya riga ya raba gado, ya nuna yadda ake yi. Ɗaukan cin dukiyar maraya da zalunci ma Allah me ya ce alarama? Innal ladhina ya'kuluna.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Na'am. Saboda haka wannan tax mai suna inheritance tax da ake ƙoƙarin cewa gado sai an cire mishi tax, su mai da hankali da wannan. Kada a tsokani Allah, kar a tsokani addini, a kiyaye hakkoki na Allah subhanahu wataala. Kenan mai cin dukiyar maraya da zalunci, Allah ya ce wuta yake ci. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Masu cin wannan wuta suke ci. Ba ma haka ba, idan an baka dukiyar maraya so ake ka tattale shi, ka kula da shi. Shi yasa in aka bar maka maraya, in mai rauni ne ko wawa ne wanda bai iya kulawa da dukiyansa, sai Allah ya ce wala tutu sufaha amwalahum.
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما.
Amma sai Allah ya ce me?
وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Wala tutu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Kenan marayun nan da aka ba ku dukiyarsu don ku kula da shi, to kar in kun fahimci ba su da hankali, ba su kai munzalin da za a ba su ba, to kar ku ba su. Ku kula da shi, sannan ku ciyar da su, kuma yi musu tufafi a ciki.
وقولوا لهم قولا معروفا.
Ku ringa gaya musu magana mai kyau, yi haƙuri, dukiyar nan naka ne, amma lokaci bai yi da za mu baka ba. In mun baka za ka yi ɓarna da dukiya, in mun baka za ka yi kaza. A gaya mishi magana mai kyau, yi haƙuri, muna maka tattali ne don dukiyar nan, in ka kai lokacin da muka ga hankali ya zo to za mu baka. To kai ma mai kulawan sai Allah ya maka gargaɗi, faman kana ganiyan.
ومن كان غنيا فليستعفف.
Wanda yake mawadaci ne, dukiyar maraya ya faɗo hannunsa yana kulawa, to ya kame kare ci. Amma talaka fa?
ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف.
Wanda yake bashi da wadata amma an bashi dukiyar maraya, falyakul bil ma'ruf, ya ci amma bil ma'ruf. Ma'ana ayi kasuwanci a kasa, kana kulawa da kasuwanci kashi uku, kashi ɗaya a ajiye saboda dukiya, kashi ɗaya kai da kake hidima ka ci, kashi ɗaya a yi wa shi marayan hidima. Kenan ka ci bil ma'ruf. Ba wai ka zo cewa dukiyar maraya ya faɗo hannunka gashishiya, yanzu baka cin kaji ka ce alhamdulillah wanka ya mutu ya bar dukiya, don haka shikenan yanzu ka kama cin kaji, ana yin ɗinki ɗinki, ana waye kaza, ana a'a. In kai haka wuta kake ci. Amma in ka kula da ci ta yadda Allah ya ce, kana kasuwanci ana juyawa, to kai abin da ya kamata. Saboda haka idan an yi tattalin nan da wannan tanadi ga dukiyar maraya, to yaya kawai wanda ya ce za a cire mishi tax haka kawai? A'a, ai bai yi ba. Haka wajibi ne a kula. Abin da ake cirewa kawai wa mamaci shine in ya bar wasiya ko bashi, sai Allah madaukakin sarki ce kafin a raba gado me za a yi? Ƙara kiran waɗanda suka ba da gudumawarsu don tallafawa marayu, Allah ya saka musu alkhairi. To Allah rama, idan mun dawo karatunmu, Allah madaukakin sarki Ya nuna mana wannan sura da muke ciki, Suratul Jinn, sura ce da take magana akan kaɗaitaka na Allah subhanahu wata'ala, ba abin bauta bisa cancanta sai Allah. Mun ga aljanu sun yi imani har ma sun koma suna wa'azi. Ƙur'ani ya gwada mana irin tunanin aljanu akan mutane da irin abin da su ma mutane suke da shi akan aljanu. Ana samun taimakekeniya, amma taimakon aljan, in ka nemi taimakonsa, ba a yadda ka nemi taimakonsa ba domin baka ganinsa. Saboda haka kar ka yadda ka nemi taimakon aljan, ƙarshe ka koma ka zamanto wani mushriki. Sai Allah madaukakin sarki ya ce menene Allah rama?
وإنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
Wa annahu kana rijalun min al-insi, cewa akwai waɗansu daga cikin mutane waɗanda suke mutane ne, amma ya'uduna bi rijalin min al-jinn, suna neman taimako daga waɗansu mazaje daga aljanu. In sun tashi neman taimako, maimakon su nemi taimakon Allah, sai su nemi taimakon.